Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da bincike ya gano cewa sama da mutanen Najeriya miliyan 133 suna rayuwa a ƙangin talauci. Ƙungiyar nan ta Serap da ke bin diddigin masu mulki kan sarrafa dukiyar jama'a ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi wa talakawan ƙasa bayani ƙarara kan yadda ta kashe kuɗaɗen shirin rage raɗaɗi. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso nagartacce ne kuma yana da kyakkyawar niyya game da Najeriya. Don haka duk da jihar Kano cibiyar PDP ce mai ƙarfi, amma shi da duk wanda ya isa da shi za su tabbatar ba su wofantar da Kwankwason ba a babban zaɓe mai zuwa. Jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano sun ce dubunnan mutanen da suka taru a tattakin nuna goyon baya ga takarar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun haska shirin da jihar Kano ta yi na tabbatar da ɗorewar jam'iyyar APC a kan gadon mulki. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Gwamnonin nan na tawagar G5 masu ra'ayin riƙau cikin jam'iyyar PDP sun gamu da tasgaro a birnin Ikon jihar Lagos, gabar da suka shirya yi wa jam'iyyar ta PDP kishiya wajen assasa sabon shugabanci, inda wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar suka yi musu tutsu tare da ihun Atiku Atiku cikin salo na fayyacewa ƙarara cewar Atiku Abubakar shine zaɓin su. Tun da farko dai wata majiya ta bayyana cewa matasan PDP sun ji labari ne cewa 'yan tawagar G5 ɗin suna shirin yi wa tafiyar Atiku Abubakar maƙarƙashiya, wanda kuma suke ganin hakan daidai yake da cin amanar jam'iyya da bai kamata alamanta ba. Dalilin haka suka yi wa gwamnonin na G5 ihun a kai kasuwa. Guda cikin waɗanda suka halarci taron na gwamnonin G5 mai suna Kulle Folorunsho ya bayyana yadda lamarin ya kasance cikin wani faifan bidiyo da ya kara da shafukan sada zumunta. Yana mai cewa sun fara zaman ganawa da gwamnonin ne tare da kusoshin jam'iyyar irin su Chief Olabode George, wanda ana cikin tattaunawa shi Bode George yake gaya musu cewa babu ruwansu da zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa da gwamna, kawai za su mayar da hankali ne ga zaɓen 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, wato sanatoci da majalisar wakilai. A cewar Mr. Kunle, a nan ne ya ɗaga hannu domin bayyana damuwa kan yadda ake neman raba kan jam'iyyar, yana mai gaya musu cewa jam'iyyar fa tana da ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku kuma shi za su zaɓa. Daga nan ne sai magoya bayan gwamnonin G5 suka hayayyako masa tare da yaga masa riga, sai da ƙyar waɗanda suke da ra'ayi iri ɗaya da shi na goyon bayan Atiku suka ƙwace shi bayan sun fara mayar da martani. Ganin yadda taron ya so zama na fito na fito, sai gwamnonin suka tattara ya nasu ya nasu suka hau motoci za su fita daga harabar wannan zama da aka yi shi a ofishin Olabode George na Lugard Avenue da ke Ikoyi, wanda a nan ne kuma magoya bayan PDP ɗin suka riƙa yi musu ihu suna faɗin Atiku Atiku, wai jihar Lagos ba jihar Rivers ba ce. Tawagar gwamnonin na G5 dai da suka raɗa wa kansu suna da Integrity Group, idan ba a manta ba sun haɗar da gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da gwamnan Oyo Seyi Makinde da gwamnan Enugu Ifeanyi Ugwuanyi, sai Samuel Ortom na Benue da kuma gwamna Okezie Ikpeazu na jihar Abia. Dukkaninsu sun ɗaura ɗamarar yaƙi da takarar Atiku ne tun bayan kammala zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugaban ƙasa. Amma dai a wannan gaba ma, kamar yadda tsohon gwamnan Plateau Jonah Jang ya faɗa a madadinsu, har yanzu ƙofar su a buɗe take kan batun hawa teburin sulhu. Sai dai kuma suna maraba da sulhun ne a gabar da wasu daga cikinsu suke nuna goyon bayansu ga wasu 'yan takarar shugabancin ƙasar na wasu jam'iyyu. Domin tuni aka jiyo Nyesom Wike na Rivers na bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da ke yi wa NNPP takara nagartaccen mutum ne wanda kuma yake da kyakkyawar niyya ga Najeriya. Gwamnan na jihar Rivers Wike ya yi wannan lafazi ne a wajen taron kaddamar da wasu manyan ayyuka da ya yi wa jiharsa, kuma Kwankwaso ya kasance cikin manyan bakin da ya gayyata, inda ya ƙara da cewa jihar Kano cibiya ce da jam'iyyar PDP ke da ƙarfi, amma duk da haka shi da duk waɗanda ya isa da su ba za su wufantar da Buƙatar Kwankwason ba. Kuma su ma G5 ɗin dai suna wannan tawaye ne ga ɗan takararsu na shugaban ƙasa a gabar da wasu daga cikinsu suka fara yin baya-baya ko kuma dai yin watsi da tafiyar tasu. A wannan yammaci mun ji labarin cewa gwamna Ibrahim Dankwambo na jihar Gombe ya haƙura da goya musu baya, ya dawo cikin tawagar Atiku, wanda an ga hakan ne a yau lokacin ziyarar gangamin yaɗa manufa da Atikun ya je jihar ta Gombe. Bayan shi wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa ma sun ce akwai wasu da dama da ke tafe zuwa cikin tawagar Atikun a wani yanayi mai kama da zaizayar ƙasa irin ta siyasa da ta tunkaro gwamnonin na Integrity Group. Ba wai ga iya ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar PDP kaɗai ba, hata wasu daga cikin mabiyansa suna haska cewa na gaba ya riga ya yi gaba, wai na baya sai labari. Irin tasalon maganar ɗan Hausa da yakan ce kanku ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Domin ko a cikin kalaman Salmanu Mai Nasiha, jihohin Katsina da Zamfara suna da managartan 'yan takara da za su iya janyo wa jam'iyyar ta PDP nasara mai girma a babban zaɓe mai zuwa.
Ina kira ga mazauna Kano da 'yan jihar Zamfara da 'yan jihar Katsina su ɗauko ƙuri'a su koma su dangwala ta a inda ya dace, shine su koma jihohinsu su zaɓi jam'iyyar PDP. A jihar Zamfara muna da Ahmed Lawan, aka zo aka ce an soke takararsa, wanda kuma za mu ci gaba da ɗaukar ƙara, wanda muna sa ran da yardar Ubangiji za a dawo mai da ainihin takarar da ba don komai ba. Matashi ne wanda kullum burinsa ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba, za a yi tsaro ya inganta a jihar Zamfara, ta ya za a yi matasa su samu aikin yi. Kuma mun koma Katsina, nan ma muna kira da babban murya waɗanda duk suka san suna da ƙuri'unsu na nan jihar Kano da ma na Katsinan gaba ɗaya su tattara su dangwala wa jam'iyyar PDP mai albarka tun daga sama har ƙasa. Mu tabbatuwar shugaban ƙasa Ali Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da muna sa ran Allah da zai zama shugaban ƙasa a Najeriya, da kuma ainihin Lado Dan Marke, shi ma siyasa ce fara ta tun daga chapter har mazaɓa har local government, ga ta har state har zuwa ƙasa baki ɗaya. Wannan matashi ne wanda yayi an gani.
Matashi Salmanu Mai Nasiha kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Su ma dai jam'iyyar APC suna da ƙungiyoyin yaɗa manufa da suke ci gaba da zagaye domin taɓin alli da masu ruwa da tsaki kan yadda za a samu nasarar jam'iyyar a babban zaɓe mai zuwa da kuma duba makomarsu. Wanda ko a ƙungiyar nan ta 'yan canji na Arewa mai suna Northern Nigeria Forex Exchange Operators da ke ƙarƙashin jagorancin Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa. Mun ji wata ziyara da suka kai wa shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ma'azu, domin fayyace bukatunsu idan an sake kafa gwamnati, har ma shugaban majalisar ke cewa haɗuwarsu waje guda kan manufa guda to za ta iya haifar da gagarumin nasara.
Ƙungiya irin wanda za ta haɗu daga jihohi jihohi rasa ta kahu, kusan babu wata ƙungiyar ta kai ta irin ƙarfi da manufofi da kuma yadda za a isar da an yaɗa manufofin kowace jam'iyya da kuma alheri na ƙasa. Ba ƙaramin abu ne a samu irin wannan. Ana yi a matakin ƙananan hukumomi, a matakin mazaɓu, a matakan jiha, amma a samu a haɗa irin wannan, to gwagwarmayar ba ƙarama bace. Ya kamata na jinjina muku, mai girma shugaba, da kuma ma'aikatan kamar Dina Kaina da majalisa da kuma shi jagoran wannan tafiya tamu a jihar Zamfara, ba ma'ana mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda kuma Allah cikin ikon shi shine babban coordinator wanda ke yaƙin neman zaɓen Distinguished Senator Bola Ahmed Tinubu a arewa maso yamma. Muna goyon baya ga wannan tafiya kuma muna tare da wannan ƙungiya, kuma za mu ci gaba da aiki tare ka hada da ka hada insha Allah domin cimma bururukan mu da bururukan wannan ƙungiya. Shi gwamnan jihar Zamfara kowa sani ko da ya shigo sai kasance kamar wata ƙofa ta sasantawa da haɓaka jam'iyyar APC ta Najeriya, ba mata jihar Zamfara gaba ɗaya ba.
Right Honorable Nasiru Ma'azu kenan, shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara. Duk dai a cikin jam'iyyar ta APC, a nan Kano ƙarshen makon jiya ne aka gudanar da taron nuna gangami na mutane miliyan 1 ga ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar ta APC, Jagaban Bola Ahmed Tinubu, ƙarƙashin jagorancin Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi. Wanda ɓangarori daban-daban na magoya baya suke tofa albarkacin bakin su kan yadda taron ya gudana, cikin su kuwa a shirinmu na yau har da Adamu Abdullahi Karkasara.
Bola Tinubu nan mutane sun gamsu da shi ne saboda abin da ya yi a Legas. Ya gina Legas. Kowa so yake ya ɗau kuɗin sa ya je ya dasa jari a Legas. Bola Tinubu yana iya kafa mutum ya ɗauko shi ma daga wata jiha ya taimaki Legas, sannan in ya gama kwamishin a Legas ya kai shi jihar sa ya zama gwamna. Sabanin dukkanin 'yan takarkarin nan, ba wanda zaka ɗauko ka ce ga wani da ya taɓa zuwa wata jiha ya dasa wani mutum ya zama wani abu. Shi yasa muke faɗa, in ka samu dama, irin abin da su Sanata Barau Jibrin suke yi a yankin su na taimakawa al'umma, wanda mutane ba abin da Suke jira illa lokacin zaɓe ya zo su je su zaɓi Sanata Barau Jibrin. Da haka mai girma gwamna, yanda aka fito jiya aka yi wannan taro, Baffa Babba Gundi, ka cancanci a yaba maka. Mu kuma da jama'a da suka fito kwai da kwarkwata suka ba da wannan gudunmuwa ta fitowa a nuna soyayya da ƙauna, aka fidda mai girma gwamna kunya. Ba abin da zamu ce da mutanen da suka tsaya tsayin daka wajen ba da gudunmuwarsu wajen ganin cewa taron nan ya tafi, irin sa Abba Ganduje, da daidai mu ce alhamdulillah, Baffa Babba Dan Agundi walda.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mamba a babban kwamitin yaɗa labarai na takarar Tinubu Shettima a matakin ƙasa, kuma shugaban 'yan midiya na siyasar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Da wannan kuma sai mu leƙa jihar Jigawa domin ɗaukar kalaman Mustapha Ilu Kazaure, wato shugaban ƙungiyar APC SAC na jihar Jigawa, wanda yake mamaki dangane da salon siyasar ɗan gidan tsohon gwamnan jihar su kuma ɗan takarar sanata a jam'iyyar PDP.
Da tsohon gwamna ɗan takarar sanata a wannan yanki namu mutum ne wanda duk abin da aka mai na alkhairi sai ya rama da aka san haka. Yanzu ka ɗauka adiba a ga kamar Sarkin Gumel da Sarkin Kazaure, sarakuna ne masu haƙurin gasken da gaske. Da yawan bakin su aka ɗauka aka ya zama gwamna, amma ƙarshe kowanne sai da ya buɗa mai ƙasa a ido. Kamar Sarkin Gumel, idan aka tsaya kai nazari, mutum ne akili mai haƙuri kamar dutse, amma sai da ta kai an kai su suna tiritiri bar da jama'ar garin. Duk mai kishin Gumel ya san abin da Gumel ya faru. Duk ɗan halak ba zai zaɓi ɗan takarar wannan sanata don wannan yankin ba. Idan ka dawo Kazaure, Kazaure kowa ya sani abin da ainihin sarki mai martaba mai haƙuri kamar damu ya mai, amma ƙarshe shi ma sai da ya buɗa mai a ƙasa.
Riga kake ta ɗinkawa mara wuya, ina ka dosa?
Yo ai shi ne dai i gamna, kuma shi ne mutumin da ɗauko Obasanjo ya kahe jihar Jigawa, ya nuna mai wannan ciyawa kacala, ya ce mai rake ce. Yanzu a irin wannan ɗanyun ayyuka za mu yadda da irin waɗannan mutanen? Nan ya kawo shugaban maɗinka na duniya, ya kashi Gwale, ya ɗauko hayar ainihin masu ɗinkuna a nan Kano, ya nuna musu. Bayan yana zuwa ya duba ya ga abin bai ba, sai abin da ya bada ya koma. Yanzu irin wannan su ne za a kawo mana 'yan takarkaru.
Mustapha Ilu Kazaure kenan, shugaban ƙungiyar APC saka a jihar Jigawa. Kuma yana wannan magana ne a lokacin da muka ji ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse na ci gaba da amo a jihar ta Jigawa, wanda mambobin ƙungiyar irin su Rabi'u Magami ke cewa akwai mamaki dangane da irin kankantar gudunmawar da gwamna Muhammadu Badaru ya bayar a asusun tallafawa waɗanda ambaliyar ruwa ta ritsa da su. Amma duk da haka Magami ya ce da fatan za a raba kuɗaɗen da aka tara ga zahirin talakawan da matsalar ta shafa.
Muna so mai girma gwamna, wannan kwamiti a tabbatar an sa mutane masu amana a ciki. Sannan kuma a matsayinka na gwamnan jihar Jigawa, abin da ka bayar a cikin tallafin nan yayi kaɗan, domin duk wanda zai ba da tallafi a bayan ka yake. Mun ji tallafinka, ina tallafin jihar Jigawa? Kaga da an gina 'yan jihar sun zama wani abu, da tuni irin wannan maƙudan kuɗaɗe da su Alhaji Amin Ɗanta ta su Alhaji Aliko Dangote da sauran mutane masu kishi suke taimakawa jihar Jigawa dan a tallafawa al'umma, da tuni haifaffun jihar Jigawa su ma suna kawo nasu. Shi yasa kullum kira ga mutane da cewa su yi watsi da wannan gwamnatin ta APC wacce ba ta da manufa, ba a taimaki kowa ba. Shi yasa mai girma Santuraki, idan aka tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati a jihar Jigawa, wallahi za a ga canji. Kuma wannan tallafi, a ji tsoron Allah a tabbatar cewa waɗanda aka taɗa wa tallafin nan dan su sun samu, domin mun san akwai su babba da jaka waɗanda su burin su dama irin wannan damar ta samu a zo a baza riga, a zo a ce za a kwashi kuɗin al'umma.
Matashi Rabi'u Magami kenan, ɗan siyasa a PDP jihar Jigawa. Duka dai a Jigawan, shi ma Honorable Kabiru Nasiru Boss Kazaure ya leko yana bayyana nagartar ɗan takararsa na sanata Walin Kazaure.
Mai girma Wali ya samu dama ta permanent secretary a birnin tarayya Abuja, wanda dukkanin mutumin da ya samu irin wannan dama zaka ga ya tattare kayan shi da iyalin shi da kowa da kowa nashi ya koma birnin tarayya Abuja. Abin dubawa a nan shine Wali har ya yi permanent secretary ya yi ritaya bai taba motsawa daga Kazaure ba. Dukkanin inda baka taba tunanin za a yi titi a Kazaure ba, Wali ya je ya yi titi. Dukkanin inda kake tunanin duhu yana hana mutane su yi mu'amala a wuraren da suke, zaka ga Wali ya je ya saka haske a gurin. Dukkanin wurin da ake da matsala ta ruwan sha, zaka ji da an gaya mai girma Wali da kanshi yake zuwa, ba wai aiki yake ko ya tura wani ba, ya ga mai talakan Kazaure yake buƙata. Mutanen Kazaure za su nuna maka yan halak ne su. A ranar zaɓen sanata, mai girma Wali, ƙarfe 12 duk mutumin da ya fito takarar sanata kaka da shi ka ci zaɓe.
Honorable Kabiru Nasiru Boss kenan, ɗan siyasa a Kazauren jihar Jigawa. Da hakan kuma sai mu sake dawowa jihar Kano dai akan zancen buƙata wace ta sanya ɗaura ɗamara daga kusoshin jam'iyyu daban-daban, musamman ma APC da ke mulki, inda ko a makon jiya gwamnan jihar Kano ya ƙaddamar da kwamitocin da za su yi aikin yaƙin neman zaɓe na Gawuna da Garo. A dalilin hakan ne ma shugaban kwamitin tuntuɓa na babban kwamitin yaƙin neman zaɓen Gawuna da Garo, Malam Musa Salihu, yake gayyatar ɗaukacin sabbin mambobin kwamitin zuwa babban taro na ƙaddamar da su da kuma raba musu takardar kama aiki a ranar Talatar nan 22 ga watan Nuwamban shekarar 2022 a ofishin hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano, wato Tourism Board, da ƙarfe 2 na rana. Sanarwa daga sakataren kwamitin tuntuɓa na kwamitin yaƙin neman zaɓen Gawuna da Garo, wato Honorable Dr. Khalid Ishaq Diso, shugaban ƙaramar hukumar Gwale. Da wannan ne kuma za mu leka ofishin kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman komai da ruwanka, Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni, wanda muka ji ziyarar da ya karɓa ta shugabannin ƙungiyar ɗalibai ta Gandun Nasarawa, wadda ta yayi ɗalibai kuma suka zama mashahuran mutane a ƙasar nan, wanda a lokacin shugaban tafiyar Alhaji Sani Gwadabi ke cewa a kowane lokaci suna alfahari da abokanan karatunsu.
Dangane da wannan tsarin constitution namu, dama ka sani muna yi a can gidan Dr. Bala Adi Sau, muna taro a matsayin mu na Gandun Nasarawa, saboda ita gandun yanzu an rufe ta na hukame da ita majalisa. To da haka dai wannan ba zai hana mu haɗa kanmu ba, saboda da yawa suna neman wata certificate ɗinsu na primary da something like that. To shine muka ga cewa to ba za a zauna ba. Ake ta bayani har Allah ya kawo wannan lokaci. Wannan makaranta da Allah ya sa ta ci gaba, sai mu samu shugaban ƙasa ma. Allah ya albarkaci wannan makaranta tamu da irin ku da su Nasir Baballe da Mamman Mai Fata da sauransu duk, kuma sai aka samu rep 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 da yan majalisa suke ciki. Saboda haka a madadin wannan ƙungiya, in ma kai ka samu lokaci, yanzu an samu Dr. Tukur Musa ya kase za a bashi ba sansala Wudil, shi ma kaga memba ɗinmu ne. Nasir Baballe shi ke ba shugaban ƙasa shawara akan majalisa. Dangane da siyasa duk kusan dai yanzu duk ta zama hakan take, ba wani ware ware, dukkan mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya.
Kammala jawabin Alhaji Sani Gwadabe ɗin sai shi ma Honorable Commissioner ya fara magantuwa, yana mai bayyana jin daɗi da irin yadda takwarorinsa da suka zama fitattu suke bawa mara kunya.
Yau gashi ma mun samu professors a wannan makaranta, yau ga mun samu 'yan majalisu. To wannan makaranta tarihinta ba zai goge ba kuma ba zai wuce ba. Kuma insha Allah wannan ƙungiya ta Ganofa zan taimaka mata daidai gwargwadon abin da Allah ya daga aljihuna. Duk wani abu ne taso ana neman gudunmuwa, to a shirye nake zan ba da gudunmuwa domin in taimaka mata, domin mu riƙe tarihin wannan makaranta tamu mai albarka, wanda yake kuma Allah albarkace ta, kuma mu da muke karamar kuma Tarauni muna alfahari da ita, domin mafi akasarin wanda suka riƙe mukamai ita wannan makarantar suka yi. A nan ne kuma nake addu'a Sarki Lawan, wanda ke yayi mana headmaster, shi kuma na ɗaya mafarin kirge biyu idanun dabba, haka dai gashi nan dai. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda suka rasu malaman mu na wannan makaranta, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suke rayu, Allah ya saka musu alheri, domin sun koya mana karatu. Yau gashi muna cin amfanin karatun, muna aiki da shi, mun zama wani abu a rayuwa, har a Kano mun zama wani abu. Ba dan mun yi karatu ba da ba mu zo wannan matsayin ba. To iyamu kuma da suka samu a makaranta, su ma Allah ya saka musu alheri.
Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni kenan, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman a gwamnatin Kano. APC na wannan shiri ne a gabar da magoya bayan jam'iyyar NNPP ke ci gaba da gangamin haɗa kan mabiya, wanda ko a yayin wani taro da Honorable Kawu Sumaila, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, yayi a ƙaramar hukumar Kiru, muka ji Alhaji Yusuf na Dabo Bargi na bayyana dalilai da suka sanya shi ficewa daga jam'iyyar APC tare da dawowa gidan waraka.
Ni da ina cikin jam'iyyar APC, to sai na ga jam'iyyar wani kamfani ne Kiru Local Government na mutum biyu da rabi wanda ba sa cika alkawari. Mu mutanen Bargi da kewaye muna da matsalar wuta, transformer yau shekara 3 ta lalace. Mun yi kwamati mun kai kuka, an kuma yin kwamati an kai kuka. Muna da yan boko bila adadin, ɗaya Abubakar mai mai ake kiran ɗaya Kabiru Dashi. Su ne da wannan kamfani, su suka riƙe kamfanin. Bayan duk mun gama abin da zamu ya zama nasu ne su biyu. Mun bi su, mun bi su, mun ga ba za mu iya ba. Ba sa maka a matsayin dan majalisar dokoki na jihar Kano shi guda ɗaya. Ɗayan kuma yana matsayin focus na jam'iyyar APC a Kiru Local Government. Ai ya kamata mu a irin gudunmawa da muka ba su, a ce daga cikin abubuwan da muka nema a gurin sun mana, ko dai na ɗaukar yara aiki, ko kuma na wannan transformer tamu, ko kuma na malamai a makarantar boko da muke da ita, sai 'ya'yanmu da muka haifa. Da muka dawo ɗagin Kwankwasiya, sai muka dawo ɗagin Kawu Sumaila, kuma mutum ne mai faɗe da cikawa.
Da kammala jawabin Alhaji Yusuf na Dabo Bargidin ne sai muka jiyo Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na fayyace makasudin wannan ziyara tasu da kuma salon da za su ɗauka na wakilcin jama'a.
Matasa, ina so ku ji ku kiyaye. A tarihin siyasa jihar Kano da wannan dimokuraɗiyyar da muke ciki, abin da yasa nake dariya na ce Allah ya kai mu 2023 nan. Idan mutum ya zauna a Abuja ko a cikin gidansa yana cewa wai zai kwaci zaɓe, ni ban ga alamunku gaba ɗaya na irin wanda za a iya kwatar zaɓe a hannunku ba. Mun yi tsari a tsakaninmu, kowa zai zo ya bada gudunmawarsa ganin an kwaci mutane a karkara. Mun yi shiri tsaf, za mu zagaya, mun fara, za mu yi Kiru daga wannan gari na Bargi a mazaɓar Badafi. Za mu zagaya in Allah ya so ya yarda, muna zaton daga nan har tsakar dare za mu kare a mazaɓar Zuwo. Tamu ba irin tasu bace, mutane suna da mahimmanci, sai mun zaga mun gansu.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Shi ma dai ɗan takarar majalisar tarayya na Kumbotso a jam'iyyar PRP, Honorable Khalid Shatima, ya yi wata ganawa da shugabannin ɗan Maliki a ƙoƙarin yaɗa manufa da shirya gangamin jan ra'ayin mabiya, wanda a lokacin mai taskira ke cewa akwai buƙatar matasa su san tarihin Najeriya domin sanin irin mutanen da ya dace su riƙa turawa majalisa ko don gyara makomarsu.
Matasa, yana da kyau a nemi tarihin arewacin Najeriya nan tun kafin zuwan Turawa da bayan zuwan Turawa. Bature ya zo ya same mu da ilimin mu, Bature ya zo ya same mu da addinin mu, Bature ya zo ya same mu muna da tsari na shugabannin gargajiya, ma'ana traditional rulers, sarakuna kenan. Aka murƙushe ƙarfin su. Daga nan aka fara samun matsala. Da ko baƙo ne ya zo gidan wani, za a ga wa mai unguwa, wani an yi baƙo mai suna kaza ya zo waje kaza, zai yi kwanaki kaza da sauransu. Amma yanzu fa yana cikin manyan ƙudurorinmu mu tabbatar cewa sarakunanmu na gargajiya an ba su wani aiki a cikin tsarin mulki. Har ga waccan magana ta tsaro da aka yi min tambaya akan ta cewa meye za mu yi akan harkar tsaron nan. Basarake ne za a gan shi da mutum wajen 20 a bayansa ana ranka ya daɗe, amma kuma kana ba shi albashin 50,000 ko 60 ko 70, ya zai da waɗannan mutanen? Saboda haka dole ne a dawo musu da martabar su.
Khalid Muhammad Shatima kenan, ɗan takarar majalisar tarayya na Kumbotso a jam'iyyar PRP. Shi ma sakataren tsare-tsare na kwamitin yaƙin neman zaɓen Khalid ɗin, wato Kawo Ali Dan Maliki, ya zayyano wasu kalmomi dangane da samun ƙwarin gwiwar wannan tafiya.
Babu abin da zan cewa Allah sai godiya. Khalid, ka kwanta kai murna kai farin ciki. Ba mu ne muke ba, Allah ne yake yi. Kowa ya san Dan Maliki. Idan muka ce muna yi mune, in ba ma yi ba ma yi. Mu ne wanda muke kwana zumbur a cikin firamare har gari ya waye. Mun jira an raka ta wannan. Insha Allah zuciyar mu ɗaya ce. Za mu mara ma baya 100%. Matasa ne zunzurutunsu a nan gurin. Za mu jajirce.
Matashi Kawu Ali Dan Maliki kenan, sakataren tsare-tsare na kwamitin yaƙin neman zaɓen Honorable Khalid Shatima, wato dan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP a karamar hukumar Kumbotso. Shi kuwa dan majalisar tarayya mai ci, Honorable Nasiru Ali Ahmad, wanda kuma shine dan takarar wannan kujera a karamar hukumar Nasarawa cikin APC. Jiyo shi muka yi a yayin taron motsa jam'iyyar tasa ta APC da ya shirya a mazaɓarsa ta Giginyu.
Tun da na fara zaɓe mazaɓar Giginyu, a kullum sai ta zaɓi tarayya. To a gaskiya ba abin da zan iya ce muku illa Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Mun ce in Allah ya ba mu dama za mu gina asibitoci a ƙaramar hukumar Nasarawa. Mun cika alƙawari ko ba mu cika ba? Mun ce za mu gina muku makarantu, mun cika ko ba mu cika ba? Muna kiran ku ranar zaɓe a fito a zaɓi ɗan takararmu Alhaji Ahmed Bola Ahmed Tinubu. A fito a zaɓi ɗan takararmu na gwamna da kishin Nasarawa zai fito ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna. A zaɓi AA Zaura a matsayin ɗan takararmu na sanata. Ga ɗan atomu BBD ba kamar ya.
Honorable Nasiru Ali Ahmad kenan, wakilin karamar hukumar Nasarawa a majalisar tarayya. Biyo bayan umarnin wata babbar kotu, a yau jam'iyyar PDP ta sake gudanar da zaɓen fidda gwanin ɗan takarar majalisar tarayya na Dala sakamakon karar da Honorable Bashir Yusuf Muhammad ya shigar kan haramcin zaɓen da ya gabata. Wanda a yau ma dai bayan kaɗa ƙuri'a, jami'in zaɓen Suleiman Usman ya zayyano adadin ƙuri'un da kowane mai neman takara ya samu da kuma wanda ya ci nasara.
Kamar yadda sakamakon zaɓe gudana, bisa dama da doka ta bani a matsayin na shugaban wannan zaɓe na takarar majalisar tarayya na Dala Federal Constituency, Honorable Bashir Yusuf Muhammad ya samu ƙuri'a 10, Honorable Nura Lawal Musa ya samu ƙuri'a 27, Abdulrahman bai samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Bisa wannan dama da yadda sakamakon kasance, ina mai tabbatar ma ta wannan taro cewa Honorable Nura Lawal Musa ya zama halattaccen ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓe na 2023.
Malam Suleiman Usman kenan, babban jami'in da ya kula da sake gudanar da zaɓen fidda gwanin ɗan takarar majalisar tarayya na PDP a ƙaramar hukumar Dala. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu sake leƙawa yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda muka karɓi bakuncin Sani Lawan Jingau. Yanayin tambihi kan yadda Musa Garba Sararin Jido ya lashe amansa bayan yin wasu kalamai akan Honorable Ahmad S. Aruwa.
To ya sani cewa ya janye wannan kalaman nasa ne bayan sati guda ɗaya, wanda muna tsammanin irin sintirin da alkali ya tura su Inspector Haruna suka rinƙa kai kawo shine dalilin da ya sa ya zo, alhalin mu mun bashi kwana ɗaya ne. Da haka muna sanar da shi wannan ya rage tsakanin da wannan kotu ce, mu ya karya saɓanin da muka gaya masa. Wannan ya kamata ya zama izina a gare shi da kuma duk irin wanda wani zai amfani da su ya turo su don su ciwo Ahmad S. Aro mutunci. Muna sanar da su cewa lokaci ya riga ya wuce da wani mutum zai zo ya ci zarafin mu ƙyale shi. Duk wanda ya zo ya ci zarafin mu ya sani cewa sai mun karɓi haƙƙin mu a kotu.
Tun da ya riga ya zo ya lashe amansa akan kalaman da ya ba za ku haƙura ba kenan.
Lokacin da muka zo cewa muka yi masa awa 24, kawo kwana ɗaya kenan, amma sai bayan kwana 7 mu kuma kwanakin da ya bari abinda muka zata ba zai zo ya ba, don haka muka je muka shigar da ƙara a wurin alƙalin kotun addinin musulunci da ke Ƙofar Kudu domin a karɓar mana haƙƙin mu. To kaga yanzu wanda magana ce ta daban, da ya zo ya yi wannan a nan lokacin ca muka in ya riga ta riga ta wuce.
Matashi Sani Lawan Jingau, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Rahatu, Zulaihad Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.